Masu kallonmu, a halin yanzu muna a sabuwar kasuwa da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci wannan kasuwa a yau Juma'a. Kuma al'amuran da suka jawo hankalinmu irin yadda muka ga yau ranar kasuwa, amma kasuwar za ka ga sai a hankali, irin mutane, shin yana nasaba da rashin kuɗi ne ko dai menene? Amma dai insha Allahu, kamar yadda kuke kallo, mun ziyarci wani shago inda muka tattauna tare da mai shagon, kuma insha Allahu za ku ga yadda tattaunawa ta kasance na irin yadda suka koka da kuma irin ci gaban da suka samu. Kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu,
Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kai tsaye muna a wannan kasuwa ta sabuwar kasuwa da ke nan Gusau, inda muke kirkiro da wani shiri na ziyartar kasuwanni mu ga irin yadda al'amura ke tafiya. A yau mun yi kibis da wani bawan Allah, wani shago wanda ake saida, za mu iya cewa, dukkan wani abu da ya ɗauki provision. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka zuwa, barka ka dai.
Yauwa, gashi mun ziyarci wannan shago naku mai albarka da ke nan bakin kasuwa. Za ka masu kallon mu da sauraron mu sunanka kafin mu shiga a cikin shirin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulrashid Muhammad Dan Ango, an hi sani na da Idi Ango.
To gashi mun ziyarci wannan babban shago, mun ga yadda kayayyaki suke. Ya za ka mana masu kallon mu da sauraron mu yadda wayannan kayayyaki suke a wannan shago?
To, a'udhu bismillahir rahmanir rahim. Kaman abin da kowa ya sani ne, bisa duk da Allah ya kaddarci mun shigo cikin wani yanayi na tsadar rayuwa. Abinci ya koma abu mai wahala ga hannun al'umma. Bisa wannan yakan samu masu sayarwa mukan bi customers a hankali, domin mutumin da ya zo siye yana jin raɗaɗin tsada. Ya zama kai wajibi mai sayarwa ka bi shi a hankali domin ganin ka ciwo kan shi sannu.
Kafin mu shiga a cikin shirin, kamar shagon ga, kamar za mu iya cewa da me ake sayarwa a taƙaice?
To, akwai wake, shinkafa, dawa, masara, gero, tashi, soɓo, aya, maiwa, gyaɗa, shinkafa 'yar gwamnati, 'yar Hausa. Muna sai da magi kowane irin nau'i. Muna sai da mai kowane irin nau'i. Sakori da kowane irin spices da kake so na kayan da za ka sarrafa abinci. Sannan mun tanadi mai kala-kala, manja mai kyau na gyaɗa, man toki, duk za ka samu.
To yanzu ya kuke mu'amala tsakanin 'yan kasuwa? Ka san yawanci ma'aikata ne yawanci suke zuwa suke sayayya. Ya yanayin kasuwar yake?
To, wallahi Alhaji Yusuf, mutane abin tausayi ne, musamman ma'aikata. Yanayi ya kai ga ma'aikacin da za ka zo ka iya sayan buhu ɗaya na shinkafa ya ajiye gidansa. Yanzu bai iyawa. Sannan in zai zo ma an yi sa'a ya zo an kai mu'amala ɗaya biyu da shi, na uku ne ma zai ya za a agaje shi. To, duk da an ce mai gida mai rami mai abun nan ya shi ya san inda ya ruwa mai ɗaki. To, mafi rinjaye za ka ga ana mu'amalolin nan ne saɓata juyarta. Za ka isko muna ta irin haƙuri da mu'amalolin haka nan.
To kasancewar farashi, a da mun ji irin farashi za yana ƙasa, yanzu kuma za mu iya cewa kusan abubuwa farashi ya haifa. Ya kuka ji wannan abun wanda ku da kuke saye, kuma ya kuke ji ga masu sayarwa?
Wallahi Alhaji Yusuf, kada mutane da yawa suka yi fahimtar kasuwa mummunan fahimta cewa suna jin daɗi abu ya ƙara. Ɗan kasuwar da adda jarin da zai je ƙila ya sai jarka biyu uku na mai ya je ya sayar. Yau kuɗin jarkan nan biyar ne za ka nema ka sayi guda ɗaya. To ta yaya za a ce ɗan kasuwa na jin daɗi? Sannan a tuna riban da za ka ci ga jarka biyar, ya za a yi ka same ta ga jarka ɗaya? Ba zai yiwu ba. Don haka kawai a dai lallaɓa a ci gaba da rayuwa da tsadan nan da Allah ya ƙaddace har Allah ya kawo mana ƙarshen ta, domin kullum mu fatan mu abu ya sauƙaƙa.
To da farashin irin magi da mai da shinkafa a da da yanzu duk guda ne ko ya sauya?
A gaskiya ina, ba za su zama guda ba. A da za ka duba shinkafa, irin zan ce maka shekarun baya kakan iya samun shinkafa 6,000, 7,000. Ina ga halin yau akan sayar da shinkafa 28,000 da tara, 30.
To kasancewar mu'amala ba ta gudana dole sai bashi ya shiga. Ya kuke ji ga yadda masu saye da sayarwa? Ka san dole maybe wata rana an samu da kwastoma kuma ya kasance kila maybe sai an ɗan anshi bashi haka da sauransu. Shin ya wannan mu'amala take?
Ka san an ce ba a taruwa a zama ɗaya.
Dukkan mutane idan za ka yi musu jinsi, ka kalle su da zuciyarka, gwargwadon yadda zuciyarka take, sai ka yi musu hukunci akan wannan. Domin za ka samu mutane, za ka zo ka ɗauki wanda sunan ka ɗauka ka ba da bashi da kyakkyawan niyya. To lalle lalle idan ka kasa mutane 100, in Allah ya so za ka samu wasu rinjaye sukan zo su biya da kansu domin ci gaba da hulɗa. Wani ko duk yadda ka yi sai ka bi shi ta kushi da ɓacin rai sannan a cimma burin samun ansa abin da ya karɓa.
Kasancewa kasuwanci bai gudana dole sai da kuɗi. Shin kun taɓa samun wani tallafi daga gwamnati wanda za a ƙara gwiwa da sauransu?
To gaskiya ni ina ganin nakan iya lissafa tun daga gwamnatin Yarima har zuwa yau da muka ga gwamnatin ta, ban taɓa fuskantar wani bashi na gwamnati ba. Ban taɓa mu'amala da bashin gwamnati ba.
To wani kira gare ka da gwamnati wanda na san kuna buƙatar ko da bashi ne wanda za ku ƙara, saboda gwamnati ya dace a ce ta taimaka.
Ni Alhaji Yusuf ba ni kira ga gwamnati ta ba 'yan kasuwa bashi.
Irin masu ƙananan jari.
Abun da nika kira ga gwamnati ta yi diba ma'aikatan gwamnati. Domin abun duk ma'aikatan kasuwa da ya san ciwon kanshi, idan an ka baka kuɗi bashi ba masayi, me za a yi faru? Dole haɗuwa da ka san za ka yi asara ne. Amma idan an ma'aikacin nan shine yake sayan kayan nan, a duba yiwuwar mu gare su muka samu. Domin sai sun samo kuɗi za mu sa su zo kasuwa. Ba su da kuɗi, ba mu da kuɗi ne. Dukka kaga taron albashi muka ansa gaba ɗaya, za a zai a mai da mu gaba ɗaya haka. Don me? Ma'aikaci wanda kaka an san naira 30,000 yau bai iya sayan shinkafa da zaka ta shige. Ga wani 30 ɗin nan abincin yini ɗaya ne a gidan shi. Ya za a yi haka? To kaga dole an ce ko an ce je ka nemi wata hudda, wace hudda za ka yi wadda baka saba da ita ba? Kira na ga gwamnati da ta jiha da ta tarayya, don Allah da girman Allah su duba yiwuwar kyautata ma ma'aikatansu. Ba mu 'yan kasuwa ba takwan. Ɗan kasuwa ka faɗi ka ƙara, idan ɗan ma'aikaci na da kuɗi yana da kuɗi, bai da kuɗi baka da kuɗi muke. Amma don an baka bashi ka zo ka siyo kaya ka aje ba masa yawa ne zai siya kuma. Wa kaka jira? Sai mai sayan nan ya zo ya siyo, kaga ƙarshe kayan nan kai da kanka zaka canya abinka ne. Ko shi wannan da zaka ba ma'aikacin nan da muka nema a taimaka ma shi ne za a ba, zai sake zai zuwa ya ci shi bashi. A ƙarshe idan bai biya ka ba ina za a koma? To kira na kenan ga gwamnatin jiha da ta tarayya.
To cikin minti 2 menene zaka wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma 'yan kasuwa na jihar Zamfara?
Don Allah mu tausaya wa junanmu, mu ji tsoron Allah a duk lamarinmu. Sannan mu sani, wallahi wani bai iya sa ka yi arziki. Abin da Allah ya rubuta a kanka shine a kanka. Kai baka isa ka ƙara mai ba, shi bai isa ya ƙara maka ba. Baya da ciwo ko mutuwa ko lahiya ko wani abin da arzikin da zai ɗauka ya baka. Abin da ya kamata mu kyautata mu'amaloli tsakaninmu, mu ji tsoron Allah. Mu sani Allah yana nan baya bacci, kuma zai taimake ka a duk inda ka dosa da niyyar alheri. Idan ka ga ka tunkari sharri, ka Allah ya taimake ka akan shi, ko ka ce ka samu taimako, to kada ka zargin Allah baya shiri.
To muna godiya bisa ga lokacin ka.
So ina godiya, na gode ƙwarai.